A gaya mana cewa ga wani abu shine matsalar mu. An ɗauko ƙabilanci an ce shine matsalar mu, an ce kudu ce matsalar mu, Inyamurai ne matsalar mu, Yarabawa ne matsalar mu. In muka yadda suka hau mulki, mun gama kenan. Wannan kuma ƙarya ce, ba ita ce matsalar mu ba. Ba fa ina ce maka wai ga wanda za ka zaɓa ba, ina gaya maka cewa ba wannan ba ce matsalar mu. Matsalar mu ita ce mu 'yan arewa, mu ne matsalar kanmu. Idan muka gyaru, Najeriya ta gyaru. In ɗan arewa ya gyaru, aka ce 'yan arewa ko kuma musulmai muka gyaru, to wallahi ƙasar nan ta gyaru. In ka dawo kana maganar arewa kawai, to sai mu kira ka mu tambaye ka, a wane babi kake magana, a musulunci ko wajen musulunci? In ka ce a musulunci kake, sai mu ce to ai manzon Allah ya ce man da'a ilal asabiyyati falaysa minna, wanda ya kira zuwa ga kabilanci baya tare da mu. Kuma in ka zo kana maganar arewan kuma a yau, sai ka samu cewa yanzu idan aka kira ka aka ce to shata mana ina ne arewar, za ka sa Benue a ciki ko babu? Muna zaune lafiya da su? Za ka sa Taraba a ciki ko babu? Muna zaune lafiya da su ko ba ma zaune lafiya? Plateau fa ba ta ciki? Muna da matsala ko ba mu da matsala? Me yasa ba za mu magance wayannan matsalolin, in ma maganar arewa za mu yi, mu zauna da su lafiya ba? In kuma ka ce maganar musulunci kake yi, sai mu tambaye ka, shin a ɓangaren kudanci, ɓangaren Yarabawa, akwai musulmai ko babu? Ban ji ba. To yaya, muna zaune da su lafiya? To me ne maganar mu? Waye matsalar mu kenan? Sannan idan ka dawo cikin mu ka ce a ware ma iya ko north ɗin ta zama ita ce arewa, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina, Kano, Jigawa, Kaduna, Niger. In ka ɗebi waɗannan kuma, to ina ne ba zaman lafiya yanzu a Najeriya in ba wannan yankin ba? Kaga ashe mu ne matsalar kanmu. Sannan su wane ne suke kashe mutane a wannan yankin? 'Yan yankin ne. Sannan su waye suke ba su makaman a ɓoye?